To, kamar yadda nake samun ƙorafe-ƙorafe na cewa an yi installing ɗin Sonar amma kuma tana zuwa a demo mode. Ma'ana an yi installing ɗin software wadda za ka yi amfani da ita domin tace waƙa, ma'ana Sonar. Kamar da yadda kuka sani, Sonar wata shahararrar software ce wadda ake amfani da ita musamman a studio na tace waƙoƙi. To, ina samun ƙorafe-ƙorafen cewa an yi installing ɗinta amma kuma tana nuna a demo mode ne. Ma'ana wannan halayya ce ɗaya daga cikin Sonar wadda idan har ka yi installing ɗinta kuma ya zamanto wadda ke gare ka ta kyauta ce. Kamar yadda ka sani, Sonar akwai ta kyauta, sannan kuma akwai ta biya. To, musamman idan har ta kyauta kake amfani da ita, to an ware wata hanya ta daban wadda za ka iya zuwa ka biya, wadda za ka iya zuwa ka cire wannan demo mode, ma'ana ka cire wannan ɗan lokaci da an ka ɗiban ma na jarrabawa. Kamar yadda kuka sani, duk wata manhaja da aka ƙirƙira, to za a iya baka yar dama na ka jarraba ta gani. Wasu na iya bada sati ɗaya, wasu na iya baka wata ɗaya, wasu na iya baka wuni ɗaya, wasu na iya baka awa ɗaya. Wannan an baka yar dama ne domin ka shiga ka ga yadda take. Idan ta yi ma sai ka biya. To, kamar da yake muna yin abubuwa na masu ƙaramin ƙarfi ne, akwai hanyar da ake bi domin ka mallake ta a kyauta ruwan Allah. Duk da dai wannan dai gaskiya kamar ma sai in ce ya saba ma doka, amma kuma abu ne dai za mu yi dai na in ce na taimakanni in taimake ka. Misali, wannan shine file ɗina na Sonar. Idan ka duba kake gani nan inda aka rubuta Sonar Cakewalk Platinum. Idan ka zo kai extracting ne kamar yadda kake yin extracting ɗin dukkan wani file, musamman wanda ka yi downloading. Ni ina amfani da Windows 11 ne, kada ka manta. To, yawanci ba lalle ne kai ka ga ɓangaren extracting ɗinka a haka kamar yadda nawan yake ba. Mic ɗina taushe keyboard. To, misali, kamar idan na zo na danna a nan wannan ɓangaren, sai na ce to yanzu zan je in yi ɓangaren extracting ɗin file ɗina, sai in zo in yi extracting file kamar haka, kamar yadda kake gani. To, nuna wannan da ke da wuya, kamar yadda muka saba a duk lokacin da za mu yi extracting dai muka saka code ɗin na wanda na gaya muku, wanda shine daga lamba 1 zuwa lamba 3. Yanzu haka daga sa wannan, kaga file ɗina na Sonar ya bayyana. To, bancin file ɗina na Sonar ya bayyana bayan na extracting, abinda zan je in yi na gaba shine sai in zo in yi tagwayen caka akan wannan file, in ƙara tagwayen caka. To, idan dai ka duba a nan, za ka ga file guda huɗu sun bayyana. Nan an baka bayani ne akan cewa ka karanta idan za ka karanta shin yaya ake yin installing ɗin Sonar ɗin. Nan wannan takaitaccen bayani ne wanda an kai maka na cewa an ka ce yaya ake installing ɗinta. Sai an ka ce ka danna setup mai file mai suna exe domin ka yi installing ɗin ita wannan manhaja. Sannan an ka ce ka yi amfani da key generator domin ka yi rajista wannan software. To, wannan ɓangaren na lamba 2 shine mutanen mu wanda ba sa yi. Sai lamba ta uku, sai an ka ce kawai yayi ka ji daɗin ka. To, wannan lamba ta biyun shine mutane wanda ba sa yi. Shi sa duk lokacin da ka yi installing ɗin wannan manhaja ɗin, to ba lalle ne ta maka aiki yadda kake so ba. To, yanzu bari mu je zuwa aiki. Na farko dai an ce in danna wannan in hiddo ta exe ɗina kenan. To, wannan shine exe ɗin, ma'ana file mai ɗauke da wannan ita manhajar ta Sonar. Yanzu mu zuba ido mu ga abin da zai faru. Nan ta ce mini in danna idan da English nake so, idan da me. To, kamar yadda na yi bayani akan kwamfuta mai 64 byte da 32 byte, to nan kai sai ka zaɓi shin kwamfutar ka da aka je formatting 32 byte ne ko 64 byte. To kuma dai menene, in ka saba daidai ba lallai sai ka sa daidai ya wuce, kai ma za ka yi fahimta. Sai ka danna next. Sai ka zo kana da dama to ka karanta duka waɗannan bayanai akan Sonar, domin bayanan su ne, terms and condition da dai sauransu, da dukkan wasu bayanai akan ɓangaren Sonar. Sai ka danna next. To, ni yawanci nan ne ina barin ta a recommended component, sai in danna next. Ko kuma kana iya danna customizing Sonar, ko kuma ka bar ta akan recommended component. To, idan dai ka ga dama, duk da ga dama, ni ina zakkuwa dai in barta duk ga wanda na barta zan ita daidai. Kana iya zaɓen mata mashin a ina ne kake so ta aje maka ita DLL naka. In kuma ka ganin ya maka, sai ka danna next, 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 next. To, a nan fa za ka samu ɗan lokaci domin ka jira ta. Wannan abin da take shi zai nuna ma da cewa to a yanzu Sonar kana kan installing akan jikin screen naka. Kamar yadda muke FL Studio muna da Sonar, akwai Cubase. To, ita ma wannan Sonar ɗin tana ɗaya daga cikin ayyukan da Cubase yake yi, musamman a manya-manyan studio. Duk da shi Cubase International softwares ne musamman na ɓangaren duk wani studio da ake amfani da shi na duniya. Kamar yadda kuma Cubase ya yi suna, gaskiya ita Sonar ba ta yi suna haka ba, amma yawanci a nan dai Afirka akwai studio da dama da Sonar ce ake amfani da ita. To yanzu mun yi wannan ɓangaren, muna kan wannan ɓangaren Sonar Platinum, muna kan running ɗin installing ɗin software ɗinmu mai suna Sonar. Yanzu wannan yana kammalawa, kana da damar da zaka je ka yi clicking ta buɗe, amma ka sani tana akan demo mode, ma'ana tana nan kamar an baka yar dama ne wanda baka yi rajistan asalin plugin ɗinta da ke ciki ba. Yanzu ka ga Sonar ɗinmu nan ta bayyana, Sonar Platinum. Yanzu da zaka danna za ta buɗe, zaka iya zuwa ka jarraba wani aiki, amma da ka hidda shi ne aiki, domin baka riga ka yi rajistan plugins da a ciki ba. Shin ya za mu yi mai rajista? To kada kanka ya kulle kuma kada ka ji tsoro, bari ka ga yadda za ka yi. Nan za ta buɗe maka wani allo ne wanda za ka karanta bayanai akan Sonar ɗin, kaza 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 kaza, ga ta nan dai kai tsaye. Bayan ka gama wannan, kai tsaye za ka ga ta buɗe ma kamar haka, amma me nan ta rubuta maka demo mode. Wannan demo mode take nuni, tana nufin wato yanzu da abin da za ka yi da wannan Sonar ɗin, kaman an ɗan baka lokaci ne, domin an rubuta "Thanks for trying Sonar, you are currently running in demo mode and saving is disabled." To yanzu dai kaga nan ba lalle kai saving ɗin wani abu ba, ko da ka ka gwada aiki ba zai yi ba. Yanzu sai ka sake zakkuwa, sai ka rufe Sonar ɗinka, ka koma ɓangaren ka na baya gaba ɗaya, ka rufe ta, ka ƙyale ta kawai. Sai ka sake koma wajen nan key generator ɗin nan da aka ce, sai ka buɗe shi, ma'ana wajen generate. To a yanzu a nan ne asirin yake. Yanzu idan ka duba a nan, za ka ga an rubuta na farkon nan Cakewalk CA2A. To ka ƙyale shi a nan, ka zo ka ta daddanna musu register win. Kaga ya rubuta successful. Sai ka zo na biyun nan, Cakewalk register win, shi ma ya ce successful. Sai ka zo na gaba ɗin nan, shi ma Buzz Multiband, sai ka ce successful. Sai ka zo na yi wannan ina ga. Sai ka zo na gaban nan shi ma, sai ka zo ka ce Rupture, shi ma successful. Sai ka zo na gaban nan shi ma ya ka sa mai duka, ka bi su ɗaya bayan ɗaya da guda guda, ka ta ɗora musu wannan abubuwan, kana ce musu successful kenan, ma'ana kana register su kenan kamar haka. Shine kawai. Yawwa, nan ma ya ka zo Sonar, sai ka ce register, sai ka zo nan, sai ka danna register. Wanda ka gama, me za ka yi? To kana gama nan ga wurin alama ta yankewa nan, ka danna ok. Ok, haka dai za ka ta su da guda guda. To kaga yanzu haka da ya nuna min ko? To yanzu bari mu je ka ga wani iko Allah. Yanzu bari in buɗe Sonar ta mu gani, shin za mu samu wannan demo mode? Kaga a yanzu ba za a samu wannan demo mode din ba, kawai sai dai kaga VST, ma'ana plugins ɗin da ke kan kwamfuta na waɗanda ke kan Adobe Audio Audition, za ka ga sun bayyana. Bari ma mu ɗan jarraba wani abu mu gani, domin mu tabbatar shin Sonar ɗin mu ta yi aiki ko kuma ba ta yi aiki ba. To yanzu dai don mu gane, ba tare da na saito mic ba, bari in gwada in gani ko za ta ɗauka yadda nake so. Duk da ka san ita Sonar dole sai ka je ka saita mata mic. Ina ne mic ɗinka yake? Mic ɗinka yana hannun hagu ne, yana hannun dama ne, ina ne mic ɗinka yake? Duka waɗannan abubuwan gaskiya sai ka je ka yi su, don Sonar ba kamar Adobe Audio Audition take ba. Ita ya zama dole ne sai ka je ka saita mata ina ne ɓangaren mic ɗinka yake. To kana saitawa shikenan, za ka ga kawai mic ɗinka ya shigo. Mic ɗinka yana shigowa shikenan, za ka je ka hawo aikace aikacenka. Yanzu abin da yasa ba zai ba, ban shigo wajen setting na ɗora mata to ina da microphone kaza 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 a nan preference, wanda idan ka zo ka danna P akan keyboard ɗinka za ka ga ya zo a nan ɓangaren. Kaga inda ya kamata a ce an gansu. Yawwa, sai ka zo ka danna advanced mode, wannan nan shortcut button, duka waɗanda zaka seta a nan zaka seta su. Duk wani abu da zaka seta a nan zaka seta shi. Yanzu misali, ko da a ce kiɗa garan wanda zan je in shigo da shi, sai in danna import. Yanzu in danna import, sai in danna a ce audio. Duk da kana iya wani abu da ake ce ma drag and drop, ka ɗauka ka kaɗa, ka ga zuwa duka yana yi. Yanzu bari in je in samu in ga ina hard drive ina, drive data. Bari in ga ina wani ɗan kiɗa nan. To gashi dai kana gani yanzu na drag and drop. Yanzu bari in gwada play in ji zai yi.
Gaskiya ne. Ina godiya. Allah sarki Niger. Allahumma. Gaskiya ne. To misali kamar yadda ke gani, bayan ka ɗora kiɗan ka, iya abin da za ka iya samu kenan. Gaskiya ne. Nijar gida, amma ga ɗan da ya sa hanya. Kaico, har na tuna wani lokaci mai tsayi. To yanzu dai misali kamar haka, bayan ka gama ɗora muryanka da komi da komai a nan, kaga yanzu kana da record ɗinka a nan. In ma ka zo shi ma wannan ka same shi ma na ɗazu, kaga mic ɗin ya riga ya ɗauka. To dai abin da za ka same shi ma wannan, bari in zo in gwada ɗora mai in gani ko zai yi. Kaga wannan saboda ban saita mic ba, shi ba zai ɗauka ba. Amma yanzu bari in yi playing ɗin su gaba ɗaya guda biyu domin mu ja. Yanzu kaga ɗigo ɗigo ɗin da ya nuna dai mic ɗina ya riga ya hau, duk da dai condenser mic ne na camera. To na san dai ni da nake saurare a nan ba zan ji ba, kamar ba zan ji wannan audio ba. Saboda me? Saboda ban saita speaker ɗita wanda nake saurare a nan da nake ɗaukar ba in ji. To wataƙila a yanda kai kake saurare za ka iya ka ji, ni ba lalle in ji ba. Saboda me? Ban saita speaker ta output a nan wajen preview ni in ji ba, da yake na yi ne dai in nuna ma. Amma haka ɗin ne dai da kake ana yi duka iri ɗaya ne. Amma ka sani Sonar tana ɗan bambanci kaɗan da Adobe Audio Audition. Dan shi Adobe Audio Audition ba da ɓangare sai ka je ka saita mai mic ɗinka ko kuma sound card ɗinka yana hannun hagu, yana hannun dama, speaker ɗinka tana hannun hagu, tana hannun dama. To shi Adobe Audio Audition baya da wannan, amma Sonar tana da wannan manhaja. Saboda ita yanzu kaga wannan ni da nake yi yanzu haka ban ji wannan murya ta ba, amma kuma na ji kiɗa lahiya lau, kuma na haushi. Bari kuma ma in ƙara wani domin ka tabbatar yadda nake ni. Amma ni dai nan ba zan ji ba gaskiya, saboda ban saita akan speaker ɗin nake sauraron abin da nake yi in ji ba. To da haka shi sa ba zan ji ba. Yanzu bari in ɗauko audio ɗina a nan in maido mu ji. Wayo ka ce Nijar, ina tuna gida Nijar, ƙasa mai albarka, har dai gari na Tumfafi. Wayo Alasan Falke, sannan ka. To ka dai ga yadda abin yake kasancewa. Sonar tana da daɗin gaske gaskiya. Ma.